Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin filin mu lura mu gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 26 ga watan Zulƙada, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 24 ga watan Mayu shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin mu lura mu gane tare da Muhammad Ataka da ƙasar Amurka, tsohon ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita da cikin halin rashin 'yanci. Wannan ta sa har kullum yake ta fafutukar ganin sun tsaya da ƙafafunsu. To Allah ya tabbatar da wannan gwagwarmaya, amin summa amin. To masu sauraro, da farko dai kamar kullum bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki mai kowa mai komai, Muhammad Ataka yana tafe domin cika alkawarinsa na fara miƙa saƙon jinjinarsa da gaisuwarsa zuwa ga Janar Darme Abdulrahman Tchiani tare da tawagar cikin gwamnatin CNSP tare da ci gaba wajen jawo hankalin al'ummar Nijar rankwacakar baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, domin kar a manta da irin namijin ƙoƙarin da wannan gwamnati mai albarka take nan tana yi ma ƙasar Nijar, tare da tsokaci kamar yadda za ku ji a cikin wannan shafi domin al'umma mu lura mu gane. A shafi na biyu, Muhammad Ataka ya gangara kan batun ziyarar shugaban rundunar sojojin ƙasar Libya kuma bugu da ƙari ɗan shugaban ƙasar Libya, inda ya kawo ziyara a jamhuriyar Nijar, inda ya sadu da jagoran kuma uban ƙasar Janar Darme Abdulrahman Tchiani, wanda har ya samu wata galabar ban girma daga gurin shugaban ƙasa. A don haka ne Muhammad Ataka yake ɗauke da bayani tare da ƙarin haske kan wannan ziyara ta shugaban rundunar sojojin ƙasar Libya a jamhuriyar Nijar domin al'umma mu lura mu gane. A shafi na uku, insha Allahu nan ba da jimawa ba ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina za su kafa bankin su musamman ma, wanda hakan zai ba su damar samun kuɗaɗen kansu, wanda ministocin tattalin arzikin ƙasashen uku suka haɗu a birnin Bamako da ke ƙasar Mali domin tattaunawa bisa wannan al'amari muhimmi kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu. A don haka Muhammad Ataka yake tafe da bayani domin al'umma mu lura mu gane. A shafi na huɗu, Muhammad Ataka ya gangara kan wata saduwa da aka yi tsakanin jami'an tafiyar ƙungiyar ECOWAS da kuma ministocin harkokin wajen ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, kamar yadda kuke gani da ke birnin Bamako, domin tattaunawa don ganin ya za a kawo sulhu tsakanin ƙungiyar mai 'yanci ta AES da kuma ƙungiyar ECOWAS wacce ake kira da CEDEAO, domin ganin an tafi tare sakamakon dukkan al'umma ɗaya ce. Za ku ji batun da Muhammad Ataka ke ɗauke da shi domin al'umma mu lura da mu gane. A shafi na ƙarshe, Muhammad Ataka ya gangara kamar yadda ya saba domin kira ga kafatanin al'ummar ƙasa don ci gaba da kawo goyon baya ga ilahirin jami'an tsaron AES, Nijar, Mali, Burkina, duba ga irin gagarumin aikin tsaro da suke nan suna yi ba dare ba rana domin tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Da wannan muke roƙo Allah ya riƙo da hannayensu ya kuma jibanci. To kanin shirin kenan masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron cikakken shirin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Jama'a barkamu da warhaka. Barkamu da wannan safiyar mai daraja a cikin shirin Mulura Magani. Safiyar da na fi da shakka al'umma a gida Nijar da ƙetare ana biye da ni sau da kafa domin a ji abin da nake ɗauke da shi. Na farko, kun san ko ne ne.
Bismillah ta ita ce jinjina ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, shugaban kaf sojojin jamhuriyar Nijar, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, jinjina masa da kuma dukkan mambobin CNSP wanda suke tare da shi su 15, shi ne na 16. Bugu da ƙari da mambobin gwamnatin jamhuriyar Nijar bisa kan irin aikin da ake yi a ƙasar ta a yau. Kada ku gaji, kada ku ga laifina idan ya kasance kowace safiyar Subdu da wannan ne nake ruda muku kunnuwa. Ba laifi ba ne saboda yawanci daga cikinku sukan yi mantuwa. Ba laifi ba ne saboda yawanci daga cikinku sukan shiga wata hanya ta mancewa da abin da aka yi jiya. Wannan bawan Allah da magoya bayansa, na gaya muku nan da 'yan watanni kaɗan, ina ji sauranmu wata ɗaya da 'yan watanni da wata ɗaya da 'yan kwanaki nake so in ce, ku gafarce ni. Za ya cika shekara 2 da shi da CNSP da gwamnati za suna jagorancin ƙasar Nijar. Allah Ubangiji mai kowa mai komi, ina roƙonka, saboda kai kaɗai ne rabbani, kai kaɗai ne mai mamaki, kai kaɗai kuma ka iya komi. Ka nuna mini ranar da Abdurrahman Tchiani ya cika shekara 2, le 26 juillet 2025. Allah ka nuna ma Muhammad Ataka yana birnin Yamai. Jama'a, ku taya ni addu'a. Saboda mi nace ku taya ni addu'a? Ina ƙasar Amurka. Kuma fatar da nake, Allah Ubangiji ka nuna mini ranar da na halarci bikin cikon shekara 2 na wannan bawan Allah da shi da mambobin CNSP da gwamnati bisa kan irin aikin da wannan mutanen suke yi a yau, da ya kasance ɗan Niger, ban ce ba duka, saboda 'yan Nijar a yau su suka kai Abdurrahman Tchiani inda yake a matsayinsa na yau. Saboda komi muke faɗi jama'a, kada mu zargi 'yan ƙasarmu dukkansu. Idan muka yi zargi, mu zargi wasu. Amma 95 ko 87 ou 17% na 'yan Nijar a yau su ne suke nan suna kawo goyon bayan su ga abin da Abdurrahman Tchiani yake. Makirtattu wa'anda Allah ya juya ma ƙwalluwa, wa'anda shaitan ya zo ya ratsa ƙwalluwarsu, su ne a yau suke nan suna yin ababe, su ne suke faɗin ababe na nuna cewar wannan gwamnatin baya bisa hanya. Su ne kuma suke neman gurfanar da tafiyar da muke ciki a yau, wadda muke ce ma refondation. Jama'a, kar mu manta, ni ina mamaki a yau da ɗan lokaci kaɗan da ya wuce a jamhuriyar Nijar na yi kallon yaren gizo. Ni bana da Facebook, amma in sha Allah za ni buɗe Facebook, saboda na lura na gane cewa Facebook yana da mutane da suke bin Facebook. Za ni bin sa. Abin da yasa na ce muku bana amfani da Facebook a nan, saboda Amurka tana amfani da Facebook ta ji duk abin da kake faɗi, kuma tana amfani da Facebook ta shiga rayuwarka. Amma saboda goyon bayan da nake ma CNSP, za ni buɗe shafi na Facebook na Muhammad Ataka in sha Allahu, bayan da kuke biye da shi sau da kafa a bisa kan filin mu lura mu gane, Hausar mu TV da Sahara FM. Jama'a, mu lura mu gane, muna da mantuwa. Idan aka yi abin alheri a yau, ɗan Nijar sai kaga ya yi shiru, baya hutowa ya faɗi. Amma za ka ga ɗan Nijar ya huto idan aka yi abu kaɗan ƙalilan wanda bai kai bai kawo ba, za ka ga ɗan Nijar ya huto. Kawai Ana neman laifin Abdurrahman Tchiani, ana neman laifin CNSP. Allah kai, wai kuna tare da lokacin da muka ji ba abin da ba a faɗi ba a jamhuriyar Nijar, ana zagin gwamnati. Shinkafa ana saida mana shinkafa jikka 17, jikka 16. Talaka baya da izini ya ci shinkafa a Nijar. A yau shinkafa tana da matsala a Nijar. Wannan wani irin al'amari ne? Yau ka ji shiru shiru, ba za ka shi ɗan adam ɗaya ba a yau ya huto yana goda Allah yana cewa alhamdulillah a yau shinkafar da aka ce mana a lokacin tana gashi gashi ba kowa ke cinta ba, yau shinkafa kowa na cin shinkafa. Ba shi kenan ba. Idan na fara zana muku ababen da aka yi wanda talaka suke amfani da shi, amma da wuya ka ji an huto bisa ga yaran gizo ana zancen. Ana jira kawai a ji ɗan abu ƙalilan wanda bai kai bai kawo ba a zo a shafa ma Abdurrahman Tchiani kashin kaji. Abin da bai kai bai kawo ba sai a manta kaf da alheri da ababen da aka yi a ƙasarmu. Ba na iya zanawa. Billahi lazi la ilaha illa ba na iya zanawa, saboda a yau ina da matsala a nan ƙasar Amurka. Matsala ta ta farko ita ce cewar ba na samun cikakken labari daga gida. Daga gida ababai da dama ake wani da wani lokaci nake samun labari in ji ga abin da aka yi, in samu in yi comment bisa kansa. Amma ababai da yawa da nake gani nake amfani da su sun nuna mini cewa wannan bawan Allah yana aiki, amma ba a faɗi. ‘Yan uwana ‘yan gwagwarmaya na bisa kan réseaux sociaux waɗanda nake bibiya, yawancinsu ba sa komowa bisa kan abin alheri da aka yi. Abin alheri da yawa da wannan gwamnatin ya yi, da wannan mulkin ya yi, ba a komowa a gaya ma mutane. Ni kuma asali na ƙarfi na kamar na gaya muku, idan na yi magana ɗan Nijar saurare ne, yawanci bayin Allah ne manoma da makiyaya. Suna so su ji ne mu ji wai me aka yi ma ƙasar nan tamu, wannan mulkin na CNSP tun da ya zo menene ya kulla ma ƙasar nan tamu. Amma waɗanda suke can, zana muku turanci, ceux qui sont sur place, sur place au Niger, il faut dire la réalité du terrain. Il faut dire la réalité du terrain. Ku faɗi abin da Abdurrahman Tchiani yake yi kuna gani. Ba a faɗi. Kullum na yi nema in samu cikakken labari, wani lokaci da wuya in same shi. Ƙoƙari na ne nike yi in yi in faɗi. Na gode ma 'yan gwagwarmaya wasu da dama. Akwai wasu da dama a bisa rezo da suke faɗowa su fito su yi wata magana, in yi amfani da ita in bincika in gani gaskiya ce. Saboda ni ba kowace magana ba ce zan ɗauko in sa a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Fili ne na wanda ya kamata mu lura mu gane da tafiyar da ake ciki. A kwanakin nan na diba bisa yaran gizo, reportage ya kamata a yi, talabijin masu zaman kansu a birnin Yamai da talabijin ta gwamnati a Niger, su fito su shiga cikin gari gari garin Yamai da garuruwa department daban-daban jihohi, irin aikin da jan aikin da ake nan ayan yi na gina hanyoyi da daidaita gotoci gota, saboda a yau ba za a yi hanya ba ta kwalta ba a yi gota ba. A cikin abin da na gani aka ce mini a birnin Yamai ana nan ana hanyoyi ana yin gotoci saboda ana so a tarbi damana, kad a tashi a yi abin da ake ce ma inundation, kad damana ta kawo gyara da yawa. Amma ba wanda ya fito yana nunawa. Kaɗan daga cikin 'yan gwagwarmaya suka fito suna nunawa. Waɗanda suka tayi suka ɗauki ɗan telefon kinsu cikin birnin Yamai Ko Tawa, ko Maradi, ko Agadez, ko Zandar, suka ɗauki inda ake gina hanya ana yin gota, suka sa bisa réseaux sociaux, Allah saka muku da alheri. Saboda kun tufa ma Abdurrahman Tchiani sirri. Abdurrahman Tchiani yana ƙoƙari, gwamnatin Abdurrahman Tchiani yana ƙoƙari, amma mutane ba sa gwadawa. Ba a gwadawa. Abinda wannan gwamnatin yake yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taba ganin gwamnatin da yi wannan ba. Sai dai sai haƙuri. Haka Allah ya yi mu. Mu 'yan Nijar, haka Allah ya yi mu. Ba ma gode Allah, kuma ba ma fitowa mu yi murna da abin da aka yi, ba ma gwada abin kirki, amma muna jira a yi ƙishim ɗaya, ƙishim ɗaya na banza doki, sai a tashi a fifita shi. Hassan Kadiri, bismillah.
A Nijar ka dukkanin jihohin Nijar da kake ji, birni da ƙauye, waɗannan ayyuka ne majalisar ceton ƙasa take ta yi, su ne yanzu an gaba gare ta. Kakin ruwa su zo. Duk inda ka san wani tsohon titi, duk inda ka san wata tsohuwar gada, duk inda ka ga wata gota wadda ba a yi ba, to ana na ana yin ta. Kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyuka daban-daban na yanki daban-daban a Nijar na waɗannan ayyuka da ake yi, saboda al'ummanmu waɗanda ke cikin gida ba su san wainar da ake toyawa ba, da al'ummanmu da suke ƙasar waje waɗanda su ma ba su san wainar da ake toyawa ba, su san abin da ake toyawa a cikin Nijar. Domin in ba nuna mu mutane aka ba su sanin ayyukan da ake yi. Ana fahimta? Saboda haka, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Game da ni'imar ubangijinka a kanka, to kai godiya, ka bayyana, ka nuna ma duniya. Wannan shine babban godiyanmu, matsayin mu 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, mu riƙa nuna ma duniya ayyukan da waɗannan bayan Allah suke yi na ƙoƙarin ganin sun mai da Nijar ta kasance Nijar sabuwa, sun taimaki al'ummar ƙasar Nijar, sun ceci ƙasar Nijar. Sanadiyyar wannan ƙoƙari da suke yi, Allah ka kama musu, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kare mana su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa.
Amin summa amin. Hassan Kadiri, Allah ya sa a yi da haji lafiya, Allah ya karɓi ibada. Kuma Dr. Hassan Kadiri, kwalta da ake yi, kafin in shiga shafi na biyu, ina so ne in yi ɗan tsokaki kaɗan bisa kwalta da ake zuba a Nijar a yau. Ya kamata a yau gwamnati ta sa ido, minister na hanyoyi mai kula da kwalta a Nijar ya tashi ya sake mataki bisa kan hanyoyin kwalta da ake yi a Nijar a yau. Saboda na gani a yau a rayuwata kaf Nijar da na gani kwalta da ake yi a Nijar a yau, kwalta ce ruwa ake zuba, a kawo gravillon, wato duwatsu a zuba. Na yi kallo a Burkina Faso. Abin da ya sa na ɗauko Burkina Faso, saboda abin da aka yi a Amurka, aka yi a Faransa, ana iya yin sa Afirka. Kwalta da ake zubawa a yau a Nijar ba kwalta ba ce, kwalta ake zuba, a zuba gravillon. Idan aka yi rami ɗaya, kwalta sai ta lalace. Yau kwalta a duniya wanda aka yi, na gani a Burkina sun ɗauki wannan mataki, kwalta ce kamar tuwo, kamar tuwo ake zubo ta, ba a zuba kwalta a kawo duwatsu gravillon a zuba. Waɗanda suka san al'amarin kwalta, suka san hanya, sun san abin da nake nufi. Ce n'est plus le goudron avec gravillon, wannan mun wuce shi, ya kamata a wuce shi. Na gani a Niger, har yau muna yin shi. A Burkina Faso, Burkina Faso AES ce, kwalta ake zuba tuwo, kamar tuwo ake zubo ta, a zuba, a zuba, sai ta kai wajen centimeter kaza. Les techniciens masu aikin hanya sun san abin da Mohamed Ataka yake faɗi. Il faut arrêter. Au Niger, on doit aussi imposer ça. Le goudron avec le gravillon, c'est dépassé. Mu tashi mu ɗauki mataki. Ministre Le colonel wanga na hanyoyi wanda ke kula da hanyoyi, na san yana iyawa, ya san kuma abin da nake. C'est vrai, ça coûte cher. Lalle akwai kuɗi ake zubawa. Wai dan menene wata ƙasa AES ta yi, mu ba mu iya yi? Kuma ba a tashi a yi kwalta, ginin hanya kwalta, ba a yi gota ba. Allah mangi, ina aka taba gani a tashi a yi kwalta cikin gari a ce a mutane suna murna, damana ba ta zo ba. Radda ruwa suka zo, ruwa ba inda za su, ba gota. Mu lura mu gane. Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya tsare mana CNSP. Muna cikin mulkin refondation, kuma mulkin refondation kadai ya iya kawo gyara ga wannan al'amura da muke faɗi. Kuɗi ake zuba a yau. Duk abin da za a yi ya kasance an yi shi a cikin tsari wanda gobe ba za a ci za hannu ba a ce kaka aka haka. Gobe damana ta zo mutane su ta kuka. Allah sa an gane. Jama'a, mu lura mu gane. Muhammad Ataka ke magana. Kuna bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV, Sahara FM. Babban hamshin sojojin jamhuriyar ƙasar Libya, shugaban rundunar ƙasar sojojin ƙasar Libya, wato ina nufin cewa ɗan shugaban ƙasar Libya ne, bugu da ƙari. General Haftar ɗan shi ya zo a birnin Yamai. Kun san shi ne shugaban rundunar sojojin ƙasar Libya. Ya kawo ziyara ta musamman a Niger. Ziyarar aiki. Bayan muhimmin tarbo da aka masa, ya samu ya sadu da Prime Minister. A ƙarshe ya samu ya sadu da shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani. To, jama'a mu lura mu gane. Idan kuka koma baya kuka saurari dukkan shiri da Muhammad Ataka yake yi kan filin mu lura mu gane, kan filin to kashi. Ba so ɗaya ba so biyu ba nake gaya muku cewa Nijar tana cikin matsala wadda wasu sauran ƙasashen mu na AES ba sa ciki. Irin matsalar da muke ciki da kuma ta'addanci da kuma rashin kwanciyar hankali da ke gare mu, iyakoki gare mu da dama. A cikin iyakokin da na sha zana muku akwai iyaka ta ƙasar Libi. Alhamdulillah, godiya ga Allah mai kowa mai komi. A yau shi dai abin da na gani bisa shi zan yi magana. Libi ta nuna mana cewar cewa iyakarmu da ita dai kamun dai a yau wanga yaron da na gani, saboda in na ce yaro ka gafarce ni, watakila bisa kan shekaru na ne. Wanga da ya zo ganin Abdurrahman Tchiani, na fi da shakka ba za ya yarda ba a yau a iyakar Libi ta'addanci ko wani rashin kunya ya faɗa ma jamhuriyar Nijar. A gani na ga abin da kuma na gani na lura na gane. Saboda Abdurrahman Tchiani baya tashi rana ɗaya ya baka galaba ban girma. Abdurrahman Tchiani ya bashi galaba ban girma a ofishinsa a shekaran jiya da ya je ya sadu da shi. An faɗi a cikin sanarwa aka ce bisa kan irin jan ƙoƙarin da ka yi na tabbatar da kwanciyar hankali tsakanin iyakar Libi da Nijar. Jan ƙoƙarin da na yi ka yi na ƙarfafa dangantaka tsakanin jamhuriyar Libi da jamhuriyar Nijar. Abdurrahman Tchiani ya baka gala babban girma ta jamhuriyar Nijar. Muna da 'yan uwa da dama a ƙasar Libi. A lokacin da aka kama wani ɗan ta'adda maras kunya na ƙasar Nijar wanda ake ce ma sunan shi ma Muhammad Salah ko? Mun ji labari ba abin da faɗi aka ce Libi ta sake shi.
A cikin labarin ƙarshe da na samu, Libi bata sake shi ba. Saboda na ji wani ɗan gwagwarmaya ya ce ai ɗan Ashraf ya zo Nijar, amma kuma sun yi makirci sun saki Muhammad Salah. Ba a sake shi ba, yana hannunsu. Ba na da hujja. Astaghfirullah, ba na da hujja balle in ce muku an sake shi. Amma ba na da hujja balle in ce ana riƙe da shi, amma biri ya yi kama da mutum. Ku kun yi tsammani Tchiani zai karɓi shugaban rundunar sojojin ƙasar Libi akan Muhammad Salah an sake shi? Kun yi tsammani Tchiani zai yarda da haka? Ka saki mutumin da ke ka mana hari, ke mana ɓarna a iyakar, kuma yanzu ka zo ka gani ne. Galabar da Tchiani ya ba wannan ɗan shugaban ƙasar Mali ba ta banza ba ce. Muhammad Salah yana hannu. Ni ina so yi wata magana wani, wallahi ni kamar agent secret ne, sai dai ba mai bani labari, amma na huda shakka Sala, wannan Sala ke zaɓi, wataƙila za a turo ƙeye shi Niger, wataƙila za a turo ƙeye shi a jamhuriyar Niger. Allah kuma ya tabbatar da haka. Hulɗa tsakaninmu da ƙasar Libi. Kun san kuma matsayin wannan shugaban ƙasar Libi a yau, Haftar kin, General Haftar. Waton general ne da wasu ƙasashe ba sa kamana. Idan ka ɗauki ƙasar Faransa, ba sa kamanarsa. Ƙasashe da dama na Turai ba sa kamanarsa saboda matsayin da ya ɗauka da tafiyar da ya sa a gaba. To mu muna tare da shi. Muna tare da shi kuma muna tare da mulkin shi saboda muna so kwanciyar hankali ta tabbata a ƙasar mu. Wannan shi ne nake so in faɗi. Saboda a yau jama'a da yawa daga cikinku ba ku san iyakanmu da Nimali ba, da astaghfirullah, da Libi. Ni da nake muku magana, na san menene iyakan Niger da Libi. Na tuka mota daga birnin Agadez har cikin Libi, Sabha. Na san menene Sahara kin da ke akwai frontier kinmu inda akwai sojojin Niger, Tumo. Base militaire ta Tumo da Libi. Billahi lazin an ce kai ka je ba za ka je ba. Mohamed ta kaya je nan. Na je da rana tsaka, na je cikin zafi da sojojin Niger. Dan shine kuke gani ina magana, na ce muku ina respectan sojojin Niger. Na tuka mota daga Arbre du Ténéré, à partir de l'Arbre du Ténéré, na tuka mota da équipe kin télévision ta Niger har frontière na shiga cikin Libi, Sabha muka shiga. A yau wannan frontière kin, ko kai wane ne, kana cikin birnin Yamai kana babatu, kana cikin Yamai kana cin abinci, kana cin kwafto, kana cin dambu, kana cin nama, baka san abin da ake ciki ba. Il faut aller là-bas voir ce que les forces de défense et de sécurité font. Il faut aller là-bas pour voir ce que l'armée nigérienne est en train de faire. Il faut aller à la frontière de la Libye. Il faut aller à la frontière de l'Algérie. Avant de rester ici, critiquer l'armée du Niger, critiquer le pouvoir du CNSP, critiquer Abdourahamane Tchiani. Yau Allah ya sa mun samu gwamnati a jamhuriyar Libi wadda take tare da mu, alhamdulillah. Il faut aller voir la réalité. Wallahi Allah da nake muku, Hausawa 'yan uwana, na rantse da Allah, duk wanda ya je a wannan iyaka a yau tsakanin Nijar da Libi baya magana. Ba ka samun ɗan icce ɗaya, abinda za ka sa ka hudda haƙorinka ma, ka hudda nama a cikin haƙorinka, babu, ba icce. Sai rana, sai zafi, sai iska, Sahara. Kuna nan ba kwa da aiki sai zagin gwamnati, sai zagin wannan mulkin. Non, des fois quand j'ai fait cette émission-là, ça m'amène loin. In na fara wannan shirin, jama'a ku gafarce, da Turanci na faɗi. In na fara wannan shirin wani lokaci nesa nake tahiya.
Saboda ba abin da ban gani ba Nijar, ba abin da ban gani ba. Yau na komo ina ɓaɓatu ina magana, na san abin da nake faɗi. CNSP, Allah Ubangiji ya tsare ku. Mon General, Allah ya tsare ka. Wannan audience da muka gani da chef d'état major general na sojojin ƙasar Libi, wallahi tallahi summa tallahi, ni Muhammad Ataka da na girma a cikin wannan shafin na Libi Agadas, sai in ce Allah Ubangiji ya saka ma da alheri. Merci, kuma Allah Ubangiji ya kawo haɗin kai tsakaninmu da ƙasar Libi. Kuna bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV da Sahara FM. Idan Allah ya kai mu ba da daɗewa ba, nan ba da daɗewa ba, haɗin gwiwar ƙasashen AES za mu girka banki namu na kanmu. Saboda yau duk abin da ake faɗi, idan ba ma da kuɗi namu na kanmu, duk borin da muke ba za mu tafi ko'ina ba. Saboda kuɗin da muke amfani da su a yau yankin ƙasashen Afirka ta Yamma, saboda muna ciki, ƙasar Faransa ke buga kuɗin. Daidai lokacin da muka ɗauki mataki mu ƙasashen nan guda uku na haɗin gwiwar AES, muka ce za mu huta a cikin haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma bisa kan makirci da goyon baya da haɗin kan da take da ƙasar Turai da Faransa domin ta gallaza mana. Muka ɗauki mataki muka ce to mun fita. To ba mu huta ba sai mun tabbatar da cewa mun huta kwata-kwata, cewar canji ma kuɗi da muke amfani da su a yau ya kasance sai mun ƙirƙiro kuɗi namu na kanmu. Abu ne mai yiwuwa, ba abin da ba a cewa baya yiwuwa a duniya. Idan ka yi niyya, komi yakan yiwuwa. Haɗin gwiwa ne na ƙasashe guda uku. Ƙasashe guda uku masu kumshe da al'umma 'yan adam miliyan kusa da 78 masu numfashi, kilomita fiye da miliyan 2,000, miliyan 2 za a ca. Kilomita miliyan 2 da 'yan kai. Shi ne wannan ƙasashen guda uku, Mali, Nijar, Burkina. To amma a kwana a tashi, Allah ya ba mu magabata masu tsinkaye. Allah ya ba mu magabata masu sauraren 'yan ƙasa. Abin da muke nan muna yi a yau, ƙasashen nan namu guda uku, Afirka kaf gabaki ɗaya ta sa mana ido. Kuma Afirka tana tsammani, tana fatar ganin AES ita ce za ta kwantolo waton kuɗin Afirka gabaki ɗaya. Za mu girka banki namu na kanmu na ƙasashen nan guda uku. Firayim Minista na Jamhuriyar Nijar tuntuni ya kai Bamako. Bamako inda ya sadu da ministocin harkokin kuɗi na ƙasashen AES. Saboda kar ku manta, Lamine Zeine bugu da ƙari bayan rigarsa ta Firayim Minista, minista ne kuma na kuɗi na tattalin arziki. Za mu girka bankinmu. Jami'ai na al'amuran tattalin arziki da kuɗi na ƙasashenmu sun sadu. Za su huddo raskwana, za su miƙa ma shugabanninmu na ƙasashen nan guda uku domin a girka Banque d'investissement de l'AES. Banki wanda za mu yi amfani da shi a wannan ƙasashen namu guda uku. Ba abun mamaki ba ne. Duk banki a duniya idan za a girka shi ana fatar a samu jari. Muna da jari. Wani irin jari ake buƙata illa a yau a samu zinariya? Yau zinariyar da ke gare mu a buge, A ƙasashen nan namu guda uku, in mun ma Nijar ba mu da, Burkina tana da, Mali tana da. Za a samu zinariya isassa wadda za a sawa garanti. Mu tashi mu girka bankin mu namu ta kanmu, mu huddo kuɗin mu. Duk abin da za mu saye da wannan kuɗin mu za a saye. Idan ka zo ka saye a wurin mu da kuɗin mu, in mun saye a wurinka da kuɗin mu za mu yi amfani. Kuma ta ƙare. Wannan 'yan ta'adda da kuke gani ana ba kudade da kuɗin sefa ne ake ba su. Idan muka yi kuɗinmu, muka girka kuɗinmu, 'yan ta'adda sun ƙare saboda talauci za su yi, wa zai ba su kuɗi? Yanzu Faransa ce ke bugowa sefa. Faransa ke bugo wannan kuɗin da muke amfani da su sefa, ta ba 'yan ta'adda, ta ba su miliyar 3, miliyar 2, dubannan kuɗaɗe suna amfani da su, su zo suna mana banna. Amma ranar da muka girka kuɗin namu na kanmu, ta'addanci ya ƙare. Amma hey, jama'a mu lura mu gane. Hausawa ke cewa sannu sannu ba ta hana zuwa. Shugabannin wato ministoci na al'amarin tattalin arziki da kuɗi sun yi zaman taron su a Bamako, Mali. Za su meka abin da suka tsaida ga shugabannin ƙasashen nan guda uku. Za mu girka bankinmu. Wannan bankin nan da lokaci kaɗan insha Allah za ku ji mun girka bankinmu ta AES. Allah Ubangiji mai kowa mai komi, ka nuna mana wannan ranar, ka nuna mana ranar da muke amfani da kuɗinmu ba kuɗin Faransa ba, saboda sefa kuɗin Faransa ne. Jama'a, Muhammad Atake ke magana. Kuna bisa kan filin mu lura mu gane a ranar Subdu. Shafi na 4. A daidai lokacin da muke ƙoƙari mu hudda kanmu a cikin masibar wannan kuɗin da Faransa ke bugawa, har ila yau muna cikin wata hanya kuma ta ganin kakane wannan tsohuwar ƙungiya wadda muke ciki. In nace tsohuwar ƙungiya, ita ce ECOWAS sai da yawo. Ta ganin wace hanya ce wannan tsohuwar ƙungiyar muka ida da ita kwata-kwata, saboda idawa da ita ya kamata a zamna a tattauna, saboda duk da mun huta cikin wannan ƙungiya muna da 'yan uwanmu da ke cikin ƙasashen wannan ƙungiyar. Ashe ko mun huta ƙungiya, muna da 'yan uwa Najeriya, muna da 'yan uwa Burkina, I mean, Benin, muna da 'yan uwa Senegal, eh? Muna da 'yan uwa Ghana, muna da 'yan uwa ƙasashe da dama na ECOWAS. Bai kamata ba mu yi huta irin wannan wadda za a ce ba ma hulɗa da 'yan uwanmu. Sabilin haka ne babban kwamishin ECOWAS CEDEAO ya sadu da ministocin harkokin waje namu na ƙasashenmu guda uku AES, inda aka zamna aka yi tattamna bisa kan shafi na farko ganin yaya za a tattamna nan gaba a gani matakin da ya kamata a ɗauka domin a ci gaba da hulɗa ta fannin tattalin arziki, hulɗa shiga da fita ta 'yan wannan ƙasashen na Afirka ta Yamma. Shi wannan babban kwamishin na ƙungiyar ECOWAS, wanda idan kuna tine shi ne ke fitowa yana babatu yana zagin mu, ba abin da bai faɗi ba, amma a yau ya amince da cewa muna da ƙungiya tamu ta haɗin gwiwar ƙasashen Sahel AES. Tattaunawa ba abin wasa ba ne, alheri ne. Duk abin da ake duniya idan aka ce a tamna a yi sulhu a tattamna, alheri ne. Tattaunawa tsakaninmu da sai da yawo waton ba nuhi ba ne mu koma cikin sai da a'a, ba ma koma har abada, mun kare da ita. Amma tilas mu tattauna saboda 'yan ƙasashe 'yan uwanmu da suke cikin wannan ƙasashen. Wannan ƙasashen mun ce mun huta cikin hulɗar ƙasashen da suke ciki, amma 'yan uwanmu ne, muna da ɗiya, muna da jikoki, watakila muna da 'yan uwa da yawa a ciki. Shi ne wannan zaman taron da aka yi, wato aka huddo sanarwa aka ce za a ci gaba da tattaunawa Domin ya kasance kad 'yan ƙasashen nan su ji duk wata matsala a cikin wannan rabuwar da aka yi. Rabuwa rabuwa ce, Allah ya ce za a rabu, rabuwa halal ce, arme halal, rabuwa halal shine aka yi. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Za ni shiga shafi na na ƙarshe a cikin filin mu lura mu gane bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV, Sahara FM. A shekaran jiya ina kallon talabijin ta Nijar. Na ga wani irin jan aiki da jami'an tsaro na jihar Tawa suka yi, inda suka kwato man fetur wanda baya da iyaka na sumogal wanda ake shirin kai ma 'yan ta'adda wanda baya da iyaka. Wannan ba jihar Tawa kawai ake yi ba, ko ina a jamhuriyar Nijar ana yin wani al'amari. Abin da nake so in kare in rufe shirin nawa da shi a yau cewa shi ne, jama'a, mun lura mu gane duk abin da muke a yau, ba batun da muke ni inda Niger nake wannan magana da nake ai c'est autre chose parce que je suis couvert par les forces de défense et de sécurité, amma America nake. Duk abin da muke yi a yau muna fitowa cikin WhatsApp, muna fitowa cikin Facebook, muna fitowa cikin TikTok, muna fitowa cikin YouTube, muna magana. Kun san da cewa in babu kwanciyar hankali, in wannan bayan Allah, Force de défense et de sécurité de CNSP, in ba sa filin daga, mu muna iya fitowa a yau mu magana. Ku waɗanda ke gida kuna bisa WhatsApp, chaque matin ku huto kuna critiquer Abdurrahman Tchiani, kuna critiquer gwamnati. In babu wannan bayan Allah, les forces de sécurité et de défense sur le terrain, wannan kun samu ku yi magana? Za a zo gidanka a kashe ka, za a zo a zuba ma bomb cikin gida. Me ya kamata mu yi? Mu tashi mu goya musu baya. Abin da muke fata kenan yau, saboda shi ne a jamhuriyar Nijar ina alfa'arin ganin cewa ko ina a Nijar, jihohi, gundumomi, ana nan ana alkunutu, ana roƙon Allah, ana goya ma CNSP da kuma jami'an tsaro goyon baya, ana musu fata alheri. Jama'a, muna cikin yaƙi. Jama'a, muna cikin lokaci wanda ba lokacin kwana ba. Muna yaƙi da kafirai. Ku da kan kuka ce jihadi muke yi. A yau muna jihadi a ƙasar Nijar. Jihadi ne CNSP yake nan yana yi, wanda ya kamata dukkanmu mu tashi gaba ɗaya mu kama masa. Allah Ubangiji ya tsare mana shugaban ƙasar mu. Allah Ubangiji ya tsare mana CNSP. Allah ya tsare dukkan jami'an tsaro wanda suke hanya kan titi dare da rana ba su kwana, saboda mu mu samu mu yi kwana. Daga nan Amurka, Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba. Wassalam.